Da ni aka karwa ga zoman bara ta ya aka bankar kurudani.
Ba da mu aka karwa ga zoman bara ta ya aka ba mu karkuru mu.
In na birge su bani birge su, in na kasa ma bani birge su, in na zauna ma bani birge su, in na miƙe ma bani birge su, in na gifta na saba tsarinsu, in na je gunsu na je wa sirrinsu.
Ba da mu aka karwa ga zoman bara ta ya aka ba mu karkuru mu.
Rayuwar da wuya masu saurare, lamuran nan ya fara ruɗa ne. Kalli kowa kai dai cikin riga, gaskiya yau ta zama abun burga. Da aminai su za su ɗau ƙirga, masu ƙarya sun tsallake ƙirga. Wagga waƙa ta zarga dukkanmu, masu kiɗa ne hadiman ganga. Ko kana ƙin mutum kar ka ɓata shi, don kwazarar bunu akwai lami.
Ba da mu aka karwa ga zoman bara ta ya aka ba mu karkuru mu.
Harkiya mai harɗe ƙafar nomau, iya aiki wannan akwai sabau. Ubangiji mai ikon da ba ƙarau, zilliyar zomo yayi ta fau fau fau. Daga dama da balidi ya shashatau, a cikin sunan Hausa kwai makau. Daga mafarki mun zo cikin gaske, gyara tarbiyya sai ta umarni. To ku biyo ma'anan za mu nuna su, za mu tona asirinsu dukkansu. Mai halin haka ya cika sususu, zo karanta jawabi a fuskarsu. Zato suke Allah za ya ƙyale su, hasada suka zaɓar wa ruhinsu. Da sun raba za su tai gaban kansu, kyakkyawan aiki san babu shanshani.
Ba da mu aka karwa ga zoman bara ta ya aka ba mu karkuru mu.
Dafin maciji ya zarta na kwano, gaskiya mai sa ayi kololo. Tukuki yaji sai su bar kono, karan farauta shine ya san tono. Wa uba su ne masana reno, dila da wayo kaza uwar tono. Zaman karofi zaman duniyar kenan, babu shakka an bar su kakanni. Gwagwarmaya hanyar cin abincin ce, faɗi tashi muke babu kakkauce. Yin faɗa da abokai masifa ce, mai fishi da iyaye ya lalace. Bin asararre ma ai asara ce, ku bar ni in saƙa in ta aman zance.